Ke wai daga ina kike?
Na ɗan fita ne.
Kamar ya kin ɗan fita ne? Daga gidan ku fa nake, maman ku ta ce min tun la'asar kika.
To sai me? Na fita neman kuɗi, ba ni da kuɗi. Sai me?
Da azumin nan ma na
To da azumin ma bari in cin faɗa miki. Yanzu ana shan ruwa zan ɗaura daga inda na tsaya.
Ana tunanin idan an gama wannan azumin a shiga sitti Shawwal, kike faɗa min zaki ɗaura daga inda kika tsaya.
Ina ruwanki ne wai dan Allah? Wai ya kike samun ido ne haka? Ya kike samu? Ni fa ba na son irin haka. Ba na so. Ki fita daga harka na, ba na so. Kin gane ba? A'a, me haka ne dan Allah dan Annabi? Sa'ida.
Zuriya, wai jiya bayan na fita sallar magariba da na dawo za mu buɗe baki a cikin gidan nan ban ganki ba, ina kika tafi?
Gidan ƙawata na je.
Ah, gidan ƙawa. Kowanne yaro yana gidan mahaifinsa. Idan rana ta taɓa ɗaukowa ta faɗi za a yi magariba, kowanne yaro yana gidan ubansa. Amma ke kina ce kina yawo, kina nufin wato abin da mahaifiyarki take faɗa na cewa kuna shiga gidan maƙota ko kuna tafiya gantali kwaɗayi shine kika fita. To bari in gaya miki, duk ran da haka ta sake faruwa sai na saba miki.
Ina jin ka.
Dama dole ki ji ni.
To ni me nawa a cikin wannan?
Rashin kwaɓa. Inda kina kwaɓa su hakan za ta faru. Jiya ba haka muka da ke a nan wajen ba. Na ce miki kada yara na su kuskura su fita kwaɗayi. Sai gashi wai Zaliha ce za ta fita ba tare da na sani ba. Wai ta rasa abin da ta gaya ma tana gidan kawa.
A wai da ka ganni haka na zo arha shine ni ma za ka saka ni a cikin lissafin naka? Tarbiyyar ka ce kake bata a matsayinka na uba. Ni ma kuma ka san ina da tawa daidai gwargwado wacce zan ba su a matsayina na uwa.
Kina nufin wato abin da nake kawa bai yi ba kenan. Akwai ran da aka taɓa kwana da yawa a cikin gidan nan?
Amma dai ai ba irin wanda suke ganowa a maƙotan ba ko?
Shikenan. Ni dai na gaya miki. Ki yi ƙoƙari ki ja musu kunne kada haka ta sake faruwa. In ba haka ba zan ɓata musu. Za su
Duk ɗan abubuwan nan da ake sassauyawa na azumi, mu sai dai mu ji ana yi wa kunu a wani gida.
Sai ki.
A'a. Zaliha, kin san na yarda da ke, na kuma san ba irin halin ku ɗaya da Nana ba. Amma kin san wani abu, me kike tunani a game da mutane irin kallon da za su dinga yi mana da ke akan alaƙar ki da ita? Ko ba kya wannan tunanin?
Ni na san mutane da yawa za su rinƙa zargina, amma wallahi Allah ne kaɗai ya san abin da yake zuciyana. Don ni tsakanina da ita kawai ƙauna ce. Kuma ni ina kawai tare da ita ne, kuma ina fatan Allah ya bani iko in ci nasara a kanta, in hana ta wannan yawon banza. Domin ai shi Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyar mutum na ɓoye da na bayyane.
Gaskiya ne wannan, to Allah ya ba da sa'a. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ke ma fa dole sai kin yi taka tsantsan. Kin gane ko? Kin san shi mutum ake kiwo ba dabba ba. Sai kin yi taka tsantsan game da mu'amalarki da ita. Kin san wani lokacin ma akan ce wai kare yakan kashe ragon layya.
Allah shi kiyaye.
To ki kiyaye, ki taka tsantsan, kin ji na gaya miki. Zan kuma taya ku da addu'a Allah ya ba da iko kuma Allah ya yarda akan niyyar ki ya cin miki burinki. Na ganin ta daidaita ta dawo kan hanya.